Ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya kaddara numfashinmu zuwa wannan yammaci na 18 ga watan Ramadan. Hijira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1445, wanda ya daidai da ranar 28 ga watan uku miladiya 2024. Allah ya sake haɗa mu a wannan masallaci na Hajj Abubakar Ali da ke na anguwar ɗan kawo cikin garin Azare don ci gaba da tarjamar Alƙur'ani mai girma daidai gwargwadon ɗan abin da Allah ya ba mu iko. A jiya muna karatu mun kai ga aya ta 33 yayin da muka shiga ƙissar mala'iku da tattaunawarsu da Allah Maɗaukakin sarki dangane da aikowa da kalifofi a nan ban ƙasa. A yau kuma surar da za mu tashi, amin ayar da za mu tashi tana ba mu labari bayan halittar annabi Adam, umarnin da Allah ya biyo mala'iku tare da Iblis. Wannan gabar ita ce gaba ta farko da aka fara samun bijirewa daga wurin shaiɗan. Kamar yadda muka ambata a baya, za mu ga abin da yake ba mu matsala a zamantakewarmu na rayuwa. Ina ganin na fi wani a haife, ko na fi shi wata fiska, ko na fi shi daraja, ko na fi shi ilimi, Allah ya ɗora shi a kaina da haka ni ko ba zan bi shi ba. To wannan a wurin shaidan aka fara samun wannan ɗabi'ar, kuma shine dalilin shaƙiyancinsa, kuma shine ƙoƙarin da ya yi ya ga abin ba zai tsaya a iyakansa ba, mu ma 'ya'yan Adamu sai ya shafe mu, shine abin ya shafe mu yau aka zo wannan duniyar ake fama da wahala da juna. Duk a ƙarƙashin mai hasada. Sai Allah ce wa id qulna lil mala'ikati isjudu li Adam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Na'am. Allahu akbar. Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, ay wadhkur, ka ambata labarin lokacin da muke yin umarni ga mala'iku su yi sujjada ga annabi Adam alaihi salatu wassalam. A baya sun yi magana cewa da Allah ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sa khalifa mamaya a ban ƙasa.
Halittun da suka zauna a duniya na aljanu da suka yi fasadi, suka zub da jini, da Allah ya sa mala'iku suka fatattake su, Allah ya ce zai maye da ‘ya'yan Adam. Sai suka ce, a tajalu fiha man yufsidu fiha, ya Allah, za ka sanya mamaya a ban ƙasa wanda za su je suna fasadi, suna zina, suna luwaɗi, suna riba, suna ƙarya, suna munafurci, wa yasfikuna dima, kuma suna zub da jini, suna kashe junansu da junansu. Wannan shine hujjar mala'iku, shine tattaunawar da suke yi. Suna ga su ne halittun farko, darajar da Allah ya musu, falalar da Allah ya musu, matsayin da Allah ya musu, ba zai sake halittar wata halitta da ta kai su matsayi ba. Shine Allah ya ce, inni a'lamu ma la ta'lamun, ni na san abin da ba ku sani ba dangane da halittar da na halitta na ce zan ajiye a doron ƙasa. To har an wuce wannan gabar, Allah ya bayyana matsayi da darajar Annabi Adam ta hanyar me? Ta hanyar ilimi. Allah ya fifita Annabi Adam. Nuna wannan baiwa ta ilimi shi ya jawo mala'iku suka sallama ga Annabi Adam, suka tabbatar cewa yana da matsayi da darajar da ta wuce tasu. Bari na yi tambaya. Akwai manyan halittu guda uku: akwai ɗan adam, akwai aljanu, akwai mala'iku. Wayannan halittun guda uku, in an ce mai daraja ta ɗaya waye, mai daraja ta biyu waye, waye mai daraja ta uku? Ɗan adam yana gaba da wa? Yana gaba da mala'iku. A cikin dalilin ɗan adam yana gaba da mala'iku, gashi ana Allah ya ce, wa id qulna lil mala'ikati isjudu liman? Li Adam. Allah ya ce mun faɗa mala'iku su yi wa Annabi Adamu sujjada. Yanzu kowannen mu a nan yana da mala'ikan da yake masa hidima, mala'ikan da yake masa ɗawainiya. Wanda yake ɗawainiya ne a'ala ko wanda ake ma ɗawainiya? Wanda ake wa ɗawainiya. Shine Allah ya ce, wa laqad karramna bani Adam. Allah bal a fili Allah ya ce ya girmama mu, ya daraja mu. Da haka kullum in kana so ka riƙe girmanka da darajarka, ka riƙe karantarwar addinin Musulunci. In kana so darajar taka da Allah ya baka ta zube, mutuncinka ya lalace, ka yasar da koyarwar addinin Musulunci, ka kama sarrai, ka kama sharholiya, ko 60 kake da ita a kanar tilawar Alkur'ani, to al'umma za su na kallon ka ga sani. In ka ji an faɗi ga sani ga shagala, abu ya lalace. Ko a ce ɗan mala, kaga ai ba labari. Allah al-musta'an. To Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ka ambata yayin da muka ce wa mala'iku si ma Annabi Adam sujjada. Mala ce wa min bainihim Iblis, mala'ikun nan a tsakankaninsu Iblis yana nan a zaune a tsakankaninsu yana zazzagayawa. Halittarsa da tasu akwai bambanci. Shi Iblis daga me aka halice shi? Daga wuta. Mala'iku ba daga haske, mu ba daga ƙasa. To shi Iblis, mala ya ce walaisa minhum, shi Iblis halittarsa jinsinsa ba jinsi ba ne na mala'iku. Wa kana min aljinni, ya kasance shi yana ɓangaren aljanu ne. Fatanawaluhul amru, wannan umarnin sujjadar da Allah ya yi shi ma sai ya shafe shi. Allah ya ce usjudu li Adam, ku yi sujjada ga Adam, ai sujudi tahiyyatin, sujjada irin ta gaisuwa, bil inhina'i, ta hanyar sunkuyawa. In za Allah ya umarnin a sunkuya a gaishe shi, saboda ya za ga kowace kabila tana da irin nata al'adar a wurin gaisuwa ko? Bahaushe zai gaida na gaba a al'adarsa ya yake yi?
Zai tsuguna ya durkusa ko? Bayarabe shi kuma ya yake yi? Kwanciya yake yi. Iyamuri ya yake yi? A'a, ba kwanciya ba ne, kamar kneel down yake yi, ya sa ɗaya kafar ya kneel down ko ɗaya ko ba baya kneeling ɗinta. To kowace ƙabila da irin ɗabi'ar da take yi a wurin gaisuwa, amma kankat shine abin da musulunci ya ce mu yi amfani da shi a gaisuwa, ba na al'ada. To wannan umarni ne na Allah da ya ce a gaida Annabi Adam ta hanyar sunkuya masa. Mala ce bi amrillahi, wannan sunkuyan ko durƙusan da umarni ne na Allah. Fahiya ibadatan lahu, su a wurinsu ibada ne. Wa ya ce a yi? Allah. Na'am, shine almala ya ce wa sujudu ikhwatu Yusuf, sujjadar da ƴan uwan Annabi Yusuf suka yi ma Annabi Yusuf, innama hiya bil ada, ita kuma sun yi ta ne bisa al'adarsu. Fasajadu lahu fakharru lahu sujjada. Mutanen Annabi Yusuf ko lokacin da suka je suka tabbatar shine, a anta Yusuf? Qala ana Yusuf wa hadha akhi. Har aka zo ga matuƙar da suka sallama Annabi Yusuf tabbas ya fi su, sai suka zube suna masu sujjada. Yayinsa ne da suke uba ɗaya, aka ƙulla masa sharri kala-kala na mugunta, kuma shine na a gidan a 'ya'ya 12 shine na 11, ƙaninsa na nawa? Na 12. Wayannan guda 10 manya sai suka ƙulla baki, wannan yaron fa ya sha gabanmu, wannan yaron babanmu yana son sa, wannan yaron shi babanmu yake ji ja a jikinsa, wannan yaron ya fi mu daraja a wurin baba, ya kamata mu yi maganinsa. Wani ya ce kai, me zai rage kawai a kashe shi a huta. Kun ga ashe duniya ta jima da 'yan ta'adda, a kashe shi kawai a huta. Babban ya ce a'a, kar a aikata haka, mu je dai mu jefa shi a rijiya. Ita kwa tsohuwar rijiya ba a rasa ta aƙalla da abu nawa? Abu biyu. Ko ka samu maciji a cikinta, ko ka samu shaidanu a cikinta. Hallau dai nan ma wayan shine in an sa shi a rijiya ya haɗu da wata karashiya ko wata karfa ya halaka, su a tunaninsu ba su suka kashe shi ba. Amma kuma wa ya kashe shi? Mu gane komai yana da sanadi, komai yana da sanadi. Annabi Yusuf amar wannan muguntar, ƙarshe ya fito lafiya ƙalau, amma fitowar tasa sai fito ya zama mai bawa. Wanda ya siye shi a matsayin ubangida, a ƙarshe sai masu ikon gari suka saye shi. Bawa ne amma yana gidan mai gari, yana cin irin abincin mai gari, tukunyar da aka dafa abincin sarki ita ake zuba ba, irin rigar sarki ita yake sakawa, irin shimfiɗin sarki shi yake sakawa, abin shan sarki shi yake sha, darajar sarki a waje, wannan ɗan gidan sarki ne, ita ne da shi. Mu gane mugunta mai ta haifar masa. Da haka kullum wanda ka ga ana mar mugunta, ana ƙyashi, ana hasada, ana barbaɗa masa taki. Mai Bahaushe ya ce ne? Hasada ga mai rabo taki. Da kan ga gana ma hasada, mai ma hasada inda hali ma samu wani ɗan abin goro ka ba shi tukuici, ɗan ƙara mata ƙarfi, saboda akwai ci gaba yana zuwa. Allahul musta'an. Annabi Yusuf bayan ya samu alheri, alherin sai ya ƙara haifar da mugunta. Shine mai uwar ɗakinsa da ta ra'ayinsa ya ƙi, sai aka ce kawai ya kamata a yi da shi. Ma jaza'u man arada bi ahlika su'an illa mai an yusjana au. Ka gane mata suna da wani wayo, in baka da wayo duk iliminka da girmanka yanzu za su kai ka bola su baro. Wallahi sai ka zama mai zurfin tunani.
An ce wa sarki matarsa, mene mai hukuncin wanda ya nemi matarka da fasikanci? In an yi ma tambaya, wa ya kamata ya bada amsa? Sarki. Amma bai bada amsa ba, kuma sai aka bashi amsa guda biyu, ya zaɓi ɗaya. To ta ce hukuncin shi ne ko an yusjana, ko a kai shi gidan yari a ajiye, au azabun alim, ko a masa mummunar azaba mai raɗaɗi ya gane kuransa. Dole ya zaɓi ɗaya, saboda ya yi kama da mijin hajiya. Ƙarshe Annabi Yusuf da kansa ya zaɓa kai shi ina? Har yanzu alherin ya haifi mai, ya haifi mugunta. Daga gidan sarki, kana fada, baka san cefane ba, baka san katin wutar lantarki ba, sai dai ka buɗe firij ka ɗebo ka ɗora a kan maikon da ka sha. Yanzu za a mayar ka gidan yari. Sai zaɓi gidan yari. Nan ma da aka je sai a kama wa'azi. Shi yasa kullum ilimi ya zama a ƙirjinka, duk yadda ka je kawai amo shi za ka na yi. Wannan muguntar gidan yarin a ƙarshe sai ta zama mai, sai ta zama alheri. Da haka jama'a, kullum ana ma mugunta tana haifan alheri, alheri yana haifan mahassada suna mugunta, muguntarsu tana haifan mai alheri. Haka lamarin rayuwa yake. Shi yasa komai yake faruwa kamar wa Ubangiji. To sujjadar 'yan uwan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam sun yi ta ne a matsayin al'ada irin tasu. Wala isma alaihim fiha, kuma ba su da laifi na yin wannan sujjadar da suka. Iz lam yakun hunaka nahyun anha, saboda a lokacin Allah madaukakin sarki bai saukar da wata shari'a da ta hana nau'in wannan sujjada ko durƙuso da suke yi ba. Jama'a, mu gane, abu baya zama halal sai Allah da manzansa sun halatta shi, baya zama haram sai Allah da manzansa sun haramta shi. Zan mana tambaya, da halal da haram wanda ya fi yawa a duniya? To an sami saɓani ba. Halal ne ya fi yawa ko haram ne ya fi yawa? To dai bari, to ya wadata. Haram ita ne 'yar ƙanƙanuwa. Kuna fahimta ta? Halal kuma tana nan boju, halal ne tafi yawa. Yanzu misali zan ba ku a kan kwaltan nan, kana fita daga nan bakin lambu ta ɓangaren nan, sana'a nawa ake? Akwai mai faci, akwai makanike, akwai mai ɗan bumburuntu, akwai mai tireda, akwai mai bulo, ko in ka ƙara gaba akwai mai sai da tukunya, an ban manta ba. Daga nan ka ƙara zuwa kasuwa kai, akwai mai kayan miya, akwai mai kifi, ko sana tana nan. Ina faɗan fa iyalan ɗin nan ne, baka tsallaka can ba. Tana akwai mai gyaran rediyo, mai gyaran wane ne, ga su nan babu iyaka, mai sai da robobi. A nan duk sana'o'in da suke kan layin nan daga nan har kwana tashar Gaɗau, wa zai faɗa min sana'a ƙwaya ɗaya wanda haram ce? Wace sana'a ce wanda haram ce? In akwai mai tireda da yake sai da sigari, haramun ne. Kuna bayan ta? To bayan shi sai wanne? Sai mai ture-ture, mai tura waƙa, ita ma haram ce. Duk kuɗin da ya tara haram yake ci. Yanzu misali, kun ga anan iya sana'o'in da muka irga a dutarin sana'o'i da shagunan nan, yanzu mun samo guda biyu da ƙyar. Kun gane? Sadaka da haram da halal wacce tafi yawa? Halal. Asali malamai suka ce al'aslu al'ibaha, asali duk abin da kaga halal ne, illa mastasdahu shar'i, sai abin da shari'ar musulunci ta tsame, ta ce wannan ba kyau, wannan ba kyau, wannan ba kyau, amma in ba tsame ma ba to halaliya ce. Allah ya datar da mu.
To su wannan al'adar ta gaisuwa babu shari'ar da ta zo ta soke a zamaninsu. Shi ne ma ce walamma ja al-islam, yayin da addinin musulunci ya zo, abtala zalika bisalam, sai ya ɓata ya rushe wannan gaisuwar ta durƙuso ta hanyar yin sallama. In ka haɗu da ɗan uwanka za ka ce assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Kai ma za ka miyar wa alaikumussalam, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Jama'a mu gane daɗin kalmar. Amma wai in kana fushi da mutum yana nema ma gafara, yana nema ma aljannar Allah, yana assalamu alaikum, kana alaikum salam, da fushi. Da haka jama'a mu gane, in mutum ya sallama sai ka amsa ma cikakkiya, la'alla ma Allah ya kawo sanyin fahimta a tsakankanin zukatan. To sai Allah ya canja mana wannan da sallama. Fala yajuzu li ahadin an yanhadi li ahadin fi tahiyya, baya halatta ga wani mutum ƙwaya ɗaya ya durƙusa wa wani yayin gaisuwa, linahaihi alaihi salatu wassalam an zalika, saboda hanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a kayan wannan. Kamar yadda yake cewa law kuntu amuran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da zai umarci wani yayi wa wani sujjada, da na umarci mace ta yi wa mijinta sujjada. Mijinta yana raye, babanta yana raye, amma da baba da miji wa ya fi daraja? To, ba ku san amsar ba? Eh? Tayyib. A wurin mace, da zarar an aurar da ita zuwa gidan miji, to mijin iko, ƙarfin iko da darajar mijinta a lokacin ya haura na ma'aifinta. Allah ya ɗau ikon ya miyar wa mijinta. Mun gane? Amma matsayin ma'aifi yana nan, darajarsa tana nan, neman a lallaɓa a rabu lafiya ta hanyar yi musu ɗa'a tana nan, amma yadda cinta, shanta, tufatarwa, tarbiyyarta, kulawa da rayuwarta ya bar hannun ma'aifinta ɗungurungun ya koma ga miji, to sai Allah ya bashi ikon da a lokacin ma'aifi ba shi da shi. Dan inda zai aika ya ce wance ta zo ina neman ta, ya aika mata, mijinta zai ce ba za ki je ba, kuma ruwa ta sha. Shi yasa iyayen yanzu suna kuskure, inda sa abin da kake buƙata yarka za ta zo ta ma, wai sai a aika wa yar ta zo, ba ita ake tambaya ba. Wa ake tambaya? Miji ake tambaya. Kuna da buƙata da yarku, sai a aika wa mijin ba tare da ta sani ba. Da Allah muna so wance za ta zo, za mu ɗan yi wanke-wanke. Kaga kai aka tambaya. In ka zo ka kwankwasa ka ji bata san labarin ba, sai ga an mutunta ka a guji, sai ka ce me? A tafi. Tanar salasala ya ce da zan umarci wani ya yi wa wani sujjada, da na umarci mace ta yi wa mijinta sujjada, amma tun da ba a yi, babu magana sujjada a wani. Kun ga ashe a nan ma Allah ya sake nuna matsayi da darajar miji. Shi yasa zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai sahabin da baya gari, matarsa aka aiko babanki ba lafiya, sai ta aika zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, babana ba shi da lafiya, kowa jikin baba fa yayi zafi ba yanda yake, ki zo ku sallama kafin me? Kafin rai yayi halinsa. Ta aika Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce ki yi haƙuri sai mijinki ya dawo. In matar yanzu ne ba? Ha? Eh, amma mata yanzu akwai matsalar ku a ciki. Dan irin wannan sabon anguwannin ɗan kawo tana ciki, gandun wambai tana ciki, makaballi tana ciki, majority matan Allah free call. Free call ne, kana fita za ta shiga makwanta, Akwai gidan da ma daba-daba ne, nan ne gidan madiga ake taruwa akan wannan aure da yawa ya mutu a unguwar nan. Me yasa? Kai ma da laifinka. Akwai matar da muna nasiha ta ce, malam wallahi kana yana kwance sai ya ce ma ga kuɗi je ka siyo, zai ki siyo min recharge card a makota. Waye ba da ƙofar? Jama'a, akwai abin da ba hakkinsu ba ne, kuma musulunci tsari ya sani. Allah cewa yi wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Haka Allah ya faɗa mana. Ke sa auren kawai ya isa aure, ya fara sana'a, ya samu kuɗin siyan fili, ya gina fili, ya ba da tambaya, an kai lefe, an kai sadaki, an dafa jollof, kowa ya ci, shikenan an yi walima, an yi aure. Amma ya auren yake a musulunci? Ba san shi ba. Ita kuma matsalar sabuwar anguwa ba iya nan ba, a faɗin duniya haka take. Shi yasa inda wani ɗaki ɗaya a gidanku na gargajiya a cikin gari, a fara ma auren a can, a seta kutu, a muku setin hamma, in kun tura tara yara sai a jeho ku waje, sai a sake sa wani ƙaninku a can. Ai da haka ya tsarin yake ko? Eh, a gida za a wata ƙofa ɗaya ne, a nan yayawa ne ya zauna, nan yayawa ne ya zauna, nan yayawa ne ya zauna. Amma yanzu shi saboda wai yana so zai na ɗan cin indominsa da ‘yar kazarsa guda ɗaya, zai koma gefe saboda ‘yan gulma. To yanzu indomin ma an ci a gun mai shayi ma wai taliyar fulawa ake yi ko? An daina gun. Eh, ma ake sai da ita 350 ko? In ya ebo wahalarsa kuma leda ɗaya bata ishe shi ba, sai leda nawa? Leda biyu 700, ƙwai ƙwaya biyu 300, nawa? Kofin shayi za a haɗa 200, nawa? Yanzu a cikin ƙananan gayu masu ƙaramar kurwa, a iya dare ka ci 1,200, za a zauna lafiya? A? Kun san gayu sun yi wa tuwo iko da gadara har da ɗan walaƙanci walaƙanci ba. Shi kuma yanzu tuwo da ya juyo sai ya fara rama. Eh, to Allah ya ba tuwo haƙuri, ya tsaya a haka ya yi ribas. Eh, Allah bai tuwo haƙuri. Na'am. Allah ya ce fasajadu, da ya ce mala'iku su yi sujjada, fasajadu, sai suka zube gaba ɗayansu suna masu sujjada, illa Iblis, sai Iblis sai taurin kai. Mu gane, wanda ya fara yi wa Allah taurin kai a zahiri shine Iblis. Ko a malamin makarantarka ya tara ku ya ce a yi shara, wani ya miƙe ni ba zan yi ba, to daga ranar wallahi shaƙiyanci ya same ka. Albarkar karatu ta buhun ya fashe, kana tafiya ne yana mai albarkar tana zubewa. Amma mai nema albarka duk abin da aka sa shi haka zai yi da'a. Allah ya ce illa Iblis, Iblis ne kawai bai ba. Waye Iblis? Huwa Abul jin, shine uba, huwa abu shayatin, shine uban shaydanu. Wa minal jinni, kuma shi asalin Iblis jinsi ne na aljanu, kamar yadda Allah ya ce wa id qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbi. Kun ga aya ta tabbatar mana Iblis wani jinsi ne? Jinsi ne na aljannu. To Allah madaukakin sarki ba da ya ba da umarni shedan ya ki. Mala ya ce waqila huwa Abul jin. A wata kaula aka ce shine uban aljanu, yanda annabi Adam shine ubanmu, sai aka ce shi ma shine uban aljanu. Na'am, sai fa'aba, sai ya ƙi, imtana'a min as-sujud, ya ƙi yin wannan sujjada. Wastakbara, sai ya girman kai a Allah. Shedan sai ya girman kai. Wa qala, ya ce ana khairun minhu, ni na fi Adamu alheri, ni na fi shi, dan me za a sa na yi sujjada a wanda na fi shi? Jama'a, a wa yake faɗa wannan? Allah sarkin haƙuri. Eh, da tun lokacin Allah zai maganinsa, amma sai Allah ya ƙyale shi. Wa kana minal kafirina, tun daga nan sai zama daga cikin kafirai. Kun ji wanda ya fara kafircewa Allah fi ilmillah, ya fara kafircewa Allah madaukakin sarki.
Kun ga kafircin shedan ya same shi daga girman kai, ya same shi daga hassada. So da haka hassada da girman kai ba ta ajiye mutum a filin alheri, sai ta kai shi filin sharri. Allah ya ce wa qulna ya Adamu uskun anta.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Na'am. Allahu akbar. To Allah ya yi lancin ɗin halittar Annabi Adam. An yi taro na mala'iku, Allah ya nuna darajar Annabi Adam alaihi salatu wassalam. An nuna a halittu a lokacin shine mafifici. Duk wannan abin da ya faru a wani wuri aka yi shi? A duniya, a sama, a ina? A cikin aljanna aka yi wannan al'amarin. Sai Allah ya ce wa ƙulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Allah ya ce ya Adam, ka zauna a cikin aljanna kai da matarka Hawwa'u ko? Eh, Allah ya ce ka zauna. Wa kula minha, ku ci ku biyun nan daga cikin abincin aljannar. Wallahi ba dan shedan ba, da ba mu san cefa ne ba jama'a. Yawwa, lambu ne kawai. Ragadan haisu shi itima, yana nan ragadadar abinci kawai ta ko'ina. Ba kwa gani a talabijin ko a waya, musamman irin abincin Larabawa, ga nama, ga nama, ga abin sha, ga 'ya'yan itace, komai Allah ya halicce shi a aljanna araha. Allah ya ce to Annabi Adam da kai da Hawwa'u ku zauna, ku ci ku sha, haka rayuwar take. Babu siya, babu wahala, babu gumi, ba zafin rana. Ragadan ay wasi'an la hajara fihi, abinci ne yalwacacce, ba ranar da zai kare, ba ranar tankarewa, ba ran da za a ce wannan abincin babu gishiri ko ba man gyaɗa ko a makara. Ana ga abincin ma gidajen ma ana samun tseko ko? Lokacin da za a ce an yau abincin rana ba mai siyowa itace, an ya tuwon yayi dare da damana itacen ɗanye ne, na fata muna tafe. A yanzu kan ma da itacen da ruwan, amma garin bai samu ba har bayan isha. Wannan rayuwar da muke yanzu a gari, wallahi yanzu ne ta zo mana. Ka je ƙauyuka ka gani. Wallahi mace a ƙauye sai tara saura na dare za a kawo mata hatsin, a lokacin za ta surfa, a lokacin za ta niƙa shi da dutse ko a daka, a lokacin kuma za a ɗora a dafa, a lokacin za a ci. Amma ta gari ana magariba shinkafa an ka kawo sai a ce wallahi yanzu dare yayi, a samo taliya ita ne tafasa ɗaya. Eh, duk mai jawo gata sam na ba da muna tafe. To kaga yanzu masu irin wannan ɗin ma da yawa mazan yanzu sai suka laɓe da babu, sai a batta in tana iya cakwado ta cakuɗa ta cakuɗa ta ci ita da 'ya'yanta, shi kuma ba ruwansa. Jama'a, wannan in kana da hali ka bar iyalinka haka zalunci ne. In babu hali kuma Allah ya sani, ya sanar da mu, kowa ya san yanayi, ana haƙuri da shi. Ina fata muna tafe. Allah ya ce haisu shi ituma, ku ci duk abin da kuke so a duk yanda kuka samu. Sai Allah ya nuna wata bishiya guda ɗaya a aljanna. Allah ya ce wala taqraba hadhihi shajara, kar ku kusanci wannan bishiyar. Akwai wani abu da Allah ya halicci ɗan adam da shi, duk abin da aka hana shi ko aka ce kar ka je can ko kar ka taɓa wannan, idan abubuwan masu daraja sun fi wannan abin sun kai guda 1000, ba zai na kallon masu darajar ba, wannan abin da aka ce kar ya taɓa to miye shi? Ko a kai ka gida mai ɗakuna da yawa, a baka mukullai, a ce ka shiga ko'ina, sai a kai ka wani lungu sai a ce wannan ɗakin Kar ka yadda ka buɗe. Kaga sai ka fara tunanin dala Amerika ne a gida. Ya kamata ka buɗe ka ga meye. Kai hankalin kan ɗaki ya kai 100, baka damu da 99 ba, wanda aka ce kar ka leƙa. Shine Balarabe yake kiran wannan ɗabi'ar, ake ce da ita hubbul istitla. Shine Bature yake kiranta da curiosity. To Annabi Adam an ce kar ya taɓa, kar ya kusaci wannan bishiyar, amma ya ci komai a cikin gidan aljanna. Mala ce bil akli minha wa hiya al hinta aw al karam aw ghayriha. Na'am, sai Allah ya ce fatakuna min adh-dhalimin. In kun taɓa wannan bishiyar, to za ku wayi gari kuna masu zaluntar kanku, al'asina ta hanyar saba wa Allah, alladhina wada'u amra Allah fi ghairi mawdi'ihi. Za ku zama cikin mutanen da suka ɗau umarnin Allah suka ajiye shi a wurin da ba mahallinsa ba. Jama'a, yana cikin zalunci abin da Allah ya ce ka yi, ka ƙi, ka aikata abin da ranka yake so, ka zalunci kanka. Wa asalin zulmi, asalin kalmar zalunci, asalin ma'anarta wada'u shay'i fi ghairi mawdu'ihi, ka ajiye abu ba a gurbinsa ba. Kamar yadda rayuwar mu take yanzu ko, abubuwa da yawa ana ajiye su bisa san rai, abin da ya dace, abin da ya kamata a yi a wurin, sai a kawo san rai, sai a dasa, sai a kafa. To wannan yana daga cikin zaluntar kai. To Allah madaukakin sarki sai ce kar a ci wannan bishiyar. Shi kuma shedan da bai yi wa Annabi Adam sujjada ba, da ya zamanto yana gaba da Annabi Adam, shi sautari wanda zai raɓe ka da sunan yana baka shawara ta gari, wani in kana da wata ni'ima yana so ya kawar da ita, sai ya raɓe ka ya kawar da ita. Shi ma Iblis sai ya dawo, sai ya raɓe Annabi Adam, sai ake gaisawa, sai ake mutunci, sai ce Annabi Adam, ai wannan bishiyar da Allah ya ce karkaci kai da matarka, ita sirrin bishiyar shine duk wanda ya ci bishiyar har abada yana nan a aljanna, ba zai fita ba. Amma wanda ya ci akwai ranar da zai fita, wanda bai ci ba kuma akwai ranar da zai fita. Da hakan kana son zama aljanna, wannan daɗin kai ta fantamawa, to ka ci wannan bishiyar da Allah ya hana ka. Kaga wa Iblis ya fara yaudara? Annabi Adam. Shi yasa wallahi zaman ka lafiya kullun ka riƙe a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Haka kawai kana a'udhu billahi minash shaitanir rajim, dan wallahi shaitan yana nan yana tarabbusi a gare mu. Kowa jira yake ya zamu kafa sai buga da ƙasa. Shi yasa za ga yana ta raya ma sabo, yana ta raya ma cin haram, yana ta raya ma ƙarya, baka tafasa ba, yana raya ma neman ƴan mata, yana raya ma kaza, yana raya ma kaza. So yake yi ka zama memba yadda za ku taru a jahannama. To shedan da ya ƙi wannan sujjadar, ya baiwa Annabi Adam shawara cin wannan bishiyar. Annabi Adam yana ɗanɗanawa, Allah ya ce zaman aljanna ya ƙare, tunda babu umarni ba, a je duniya ɗanɗana a dawo. Shi ya yi sa'a, automatic zai koma. Amma da yawa daga cikin zuriyar safa za su koma aljanna? Sai wa? Wallahi sai wanda ya imani, sai wanda ya aiki, sai wanda ya riƙe ustazanci, shi zai haye. Illa man rahima rabbuka. Allah ya haɗa mu da rahamarsa. To a nan fa azallahuma ash-shaytan. To za mu shiga wani karatu ga 10:04. So da haka a nan za mu takaita, in mun zo za mu tashi akan aya ta 36 in Allah madaukakin sarki ya yi. Akwai tambayoyi kamar haka wadda na sani zan amsa. Tambaya ta ɗaya, da fatan malam ya sha ruwa lafiya, alhamdulillah. Malam, ni ne ina bacci, da na farka sai na sa yara suka kawo min ruwa na sha, sai daga bayan na tuna, a malam, zan rama ne ko kuma ba zan rama ba?
A me ta sha ruwan? Ta ce na manta ko na sha ruwa. To wanda ya sha ruwa a cikin azumi bisa mantuwa, wallahi tsakaninsa da Allah ya manta, to azuminsa yana nan, ba abin da ya same shi. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Allah kar ka kama mu abin da muka manta ko abin da muka kuskure. Sahabbai sun roƙa mana kuma Allah ya amsa mana. Da haka wannan azumin ta yana nan, ba za ta rama azumi ba. Wannan tambayar tsokana tsokana ba. Ta ce malam, shin mace na iya tara mata a masallaci da ke bakin layi, bakin hanya, ta yi musu wa'azi tare da lasifika? Wannan da wa take? Eh? Da nisa'u sunna take ko? To, magana ta gaskiya, sunna muke yi, mu kuma asalinmu 'yan izala ne. Mu kuma 'yan izala wuraren bid'a muka guda muka dawo muka yi namu tun muna rumfa muna mashin kuɗi ana koran mu har muka zo yau mun fi kowa masallaci, saboda gaskiya ake kwatantawa, addinin Allah ake nema a tabbata. In za su yi karatu da murya ta mutum bai zama haramun ba. Fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad. Amma muryar in za a na laurawa ta, muryar mace tana fitowa na ɗaukan hankali ko wani salo da matantaka yake shiga, ya zama haramun. Na fata muna tafe, saboda maganar salon zai zama yana sa wani jin wani tunani na sha'awa. Abin da zai fi musu alheri shine tunda ba ƙarfin masallaci suka fi ba, sai su amfani da iya sifikar ciki banda ta waje. Wannan ya fi tsarki a gare su. Wannan ne shine fahimta ta, shine fahimta ta, su amfani da iya lasifikar ciki su karantar da 'yan uwansu mata, amma ban da waje. Saboda nisa'u sunan nan da gagamu a madararta a tsarin in an yi nisa ba ma so wata ƙofa ta fito, shi yasa kullun saddin zari'a ake. Allahu a'lam. Malam, fatan kana lafiya, Allah ya sa haka, amin, alhamdulillah. Malam, me hukuncin mai yin gaba har tsawon shekara guda? Wannan haka ana maganar kwana 3 ne ko? Ko ba shi ne kwana 3 ba? Ai hukunci aka tambaya, to wannan hukuncin haramun. In suka tafi wurin Allah a haka ba za su haɗu da rahamar Ubangiji ba. Da haka shi yasa kai da ɗaya ke gaba da kai, me hakkinsa a wuyanka? In kun haɗu da shi, in ba zai ma sallama ba, kai kamar ka sauke. Idan ya ƙi amsawa, za ku haɗu sau miliyan, kai kamar kar ya amsa, kai an je lahira gun Allah ka fita, shine a ciki. In ba shi da lafiya, hakkinsa ne ka je ka gaishe shi. Wayannan suna cikin haƙuƙuwansa da za ka yi ƙoƙari ka sauke. Allahu a'lam. Ta ce malam, wannan me hukuncin wanda ya alƙawari har ya mutu bai cika ba? Ya danganta alƙawarin wani iri ne. In kai da kai aka yi wa alƙawari har ya mutu bai cika ba, ya za a yi a tabbatar da gaskiyar lamarin? Amma in wasiya ya yi ya rubuta, ko bayan ya mutu tunda ya yi shaida ya rubuta, to annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in bata wuce 1/3 ba a gadan babanku ya mutu ya bar miliyan 300, ya yi wasiya ya ce in na mutu a ɗau 1/3 na dukiyata, a duba talakawan da suke zaune a gidan haya, kowa a siya mar gidan miliyan 200. Da haka za a raba muku miliyan 200, za a cire nawa? Miliyan 100. Kaga talakawa nawa za su fita gidan haya su shiga nasu? Talakawa 50, saboda miliyan 100 ne.
Za a siya mutum 50, kaga miliyan bibbi kenan. In yayi wannan wasiyar haka za a ɗau dukiya a masa. Yayi wasiya a ebi dukiyarsa a mar rijiyoyi, a mar masallaci, sai a ɗiba sai a masa. A ya ce a baiwa na kyautar kaza, sai a cire wannan wasiyar sai a masa. Ko a bara akwai gadon da muka yi, ya ce a baiwa na 500, wane 500, wane 500, wane miliyan. Kuma wallahi da aka ebo kuɗin haka aka zo muka cire bisa wasiya da iyalansa suka tabbatar, masu da 500,000 biyar mai miliyan haka aka ba da wannan kuɗin. Wannan ba za mu ce ya yi haram kai tsaye ba, ba mu san dalilin da ya hana shi kyautar ba, tabbatar da ita ba. La'alla ya faɗa zai bayar, yanayi ya zo babu abin da zai bayar kuma bai ce ya warware ba. La'alla akwai abin kullum a ransa ya ce zai bayar, amma bai miƙa ba har ya mutu, to ya za ka yi da shi? Allahu alam. Ni ma nan sai ce ma hukuncinsa Allahu alam. Wannan mai ƙananan rubutu a caccakuɗe. Malam, menene hukuncin? Duk yau mun ƙare a hukuncin. Me ta ce ne?
Yaron ne yake jiran shago. Kuma oga in ya tashi sallama ba ya sallamansa sosai.
Ɗan Hausawa ke renin wayo.
Shi kuma in an tashi an ba shi kuɗi sai ya ƙara 1,000 ko 500.
Kun ji?
Ya cin indomi.
Wai yaro ne a shago yana jiran shago, wai oga ya tashi baya sallama mai kauri, in an ba shi shi kuma sai ya ƙara ya saci kayan kuɗin shago. Ba shi da tarbiya, kuma da wuya ya abin arziki ba mamar baki. Allah ya sa ya gyara. Wai ka ji wai ogan yana cin indomi shi ba ci, to kuɗin ka ne? Ha? Yara, ku gane wani abu, abin da yake hana ku koyon sana'a kenan. Nan wallahi daga kabar gadar kari kai nan har ka kure, in an tura ka gun tela, iyayenka biya za su. Baya maganan tela ya koya ma telanci, sannan ya siya ma abincin rana, kuma ya baka kuɗi da za ka tafi gida. Ko a tura ka gun bakanike, dama an je ma sai an biya, sai ka cika fom, sai an biya kuɗin oga tsawon lokacin da zai koya ma aiki, sannan za a kawo masa kuɗin abincinka na wata. Ba shi zai siya ma abinci ba. Kuma haka za ka niƙi aikin ya karɓi kuɗinsa, kai ma ran da aka yaye ka ka zama oga. Amma mu matsalar mu na lalacewa a nan, in ka je shago wai kallon dukiyar kake, kai ka tara ma dukiya. Experience ɗinka na koyon siya da siyarwa, da sanin a ina ake sarowa, da sanin gyaran, da sanin kayan, da sanin sunayensu, wannan shine ribar ka a karan farko. Sai ka jira sai ran da aka yaye ka ka zama oga. Amma duk wanda ya rena kaɗan ji bahaushe, ɓarawo. Kaga ya zama ɓarawon ko? Tunda yana ɗiba. So da ka ji tsoron Allah, kowa ma ya ji tsoron Allah. Iya abin da oganka ya baka shine rabonka. Abin da oganka ya baka shine rabonka. Wannan abin da ya iba ya iba haram, ya nemi yafiya gun oga, ya tsaya kuma daga nan kar ya ƙara. Allah ya yafe mana gabaki ɗaya.
Za ta malam. Mai tambaya ta farko da ta ce ta ci ko ta sha da mantuwa. Ka ba da fatawar cewar azumin ta yana nan.
Haka yake.
Shin daga lokacin da cin za ta ci gaba da cin ne ko za ta saurara sai
A ai ta ci bisa mantuwa ta tuno, iya wannan tsokin da ta ci Allah ya ciyar da ita, da haka za ta ci gaba da azuminta ko ba za ta yi ramuko ba. Wani ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya manta ya ce abu ko ya sha ne a cikin yini. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ciyar da kai a cikin yinin ne, Allah ya ciyar da bawansa wanda ya bisa mantuwa. Amma wanda ya yi da gangan, wannan kuma 60 ta hau kansa, zai kama baki ko bayan sallah zai wata 2, ya ci Shawwal ya ci Zulqa'ida, ko ya ci Zulqa'ida da Zulhijja, ko Zulhijja da Muharram, ko Muharram da Safar, ko Safar da Rabiul Awwal, ko Rabiul Awwal da Rabiul Thani, ko Rabiul Thani da Jumada Ula, ko Jumada Ula da Jumada Akhir, ko.
Jumada akhir da Rajab, ko Rajab da Sha'aban kafin Ramadan, sai ya yi kwana 60. Allah musta'an. Abinda muka
Malam, ya tambaya ne.
Allah sa na sani.
Mutum ne yana tare da wani yana taimaka masa. Sai ya ɓata masa rai. Sai irin tsinuwan nan cewa ina ƙara taimaka maka daga yau, Allah ya tsine masa. Sai kuma wani abu ya zo ya samu wanda dole wani mutumin yana neman taimako a masa. Sai aka zo aka same shi aka ce taimaka masa tun da dama taimaka masa. Sai ya ce to shi ai ya riga ya tsine wa kansa. To yanzu wannan tsinuwar tasa yaya take?
Shine ya ce Allah ya tsine wa kansa.
Eh, ya ce.
Kaga daga nan ma jahilci ya shigo. Ai mutum ba zai tsinuwa fa shine in yayi kar Allah ya sa shi a aljanna. Kaji dan zaka taimaki wani kana neman ka shiga wuta. Tambayar da yake wai mutum ne yana taimakon wani marashi, sai ya ɓata man rai, sai ce in na sake taimakon wani Allah ya tsine mu. Kaga daga nan kuskuren farko ma. To sannan sai taimakon ya taso, to yaya al'amarin yake? Na ɗaya, masu dukiya suna irin wannan. Na farko, abubuwa sun faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba don komai ba sai don a koyar da mu dan abu da zai faru da mu a rayuwarmu. Ko a satin nan wata yarinya ta zo min da kukanta, an mata sharrin wai ita mazinaciya ce. Akan wa aka fara sharrin zina? Akan Nana Aisha, ya dala tabbata gare ta. Sayyidina Abubakar, akwai wani yaron gidansa sunansa Mistahu, a gidan ya tashi, a gidan ya girma, da ci da sha da tufa da sutura da magani da wurin kwana da kuɗin kashewa a aljifa Sayyidina Abubakar yake. Amma Mistahu shi ya shiga gari ya riƙa yayatawa, ai Aisha, Nana Aisha ta yi zina, matan manzala ta yi zina. Kaga labarin sai ya fito daga ɗan gidansu. Dan Allah ya za a yi ka ƙaryata? In an ce Ubay bin Salul shugaban munafukai ƙarya yake, to ga ɗan gidansu ya faɗa. To wani abu ya ƙona Sayyidina Abubakar rayi, sai ce daga yau na daina taimakon Mistahu har abada, saboda abin da ya mar na ɓata masa ya, yana ga shine ubansa, shine cinsa, shine shansa, shine suturarsa, shine karatunsa, shine wurin kwanansa, shine gatansa, yau abin da zai mar kenan. Amma da Allah ya tashi sai ya saukar da aya, sai ya ce wal ya'fu wal yasfahu. Wal ya'fu, ay afwa, a yafe, wal yasfahu, a kauda kai akan abin da ya faru. Allah ya ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, shin ku da aka muku laifi ranku ya ɓaci kuka ce ba za ku sake ba, ba kwa saba wa Allah ne, shin kuma ba kwa ƙaunar Allah ya yafe muku? Ka gane magana? A can sai Allah ya saukar wannan abin da Sayyidina Abubakar yake na ciyar da Mistahu, ai dama ba neman yardar Mistahu yake ba, neman yardar wa yake yi? La nuridu minkum jaza'an wala shukuran. Wannan magana Sayyidina Abubakar ne Qur'ani ya tabbatar da ita. La nuridu minkum jaza'an, ba ma neman wani sakamako a wuranku da muka taimake ku, wala shukuran, ba ma neman ma ku ce mun gode, mun gode muku. Innama nut'imukum liwajhillah, muna ciyar da ku, muna ba ku taimako, muna tallafa muku dan neman yardar Allah. Sadaka a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya rantsuwa ba zai aikata wani aiki ba, daga baya sai gano aikin akwai fa'ida ya fi mahimmanci, Annabi ya ce ka karya rantsuwarka, ka yi taimakon kuma ka dawo ka yi azumi uku. Kaga gaba ka ƙara gaggawa rantsuwa ba za ka sani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Malam Ahmad. Lafiya lau. Alhamdulillah. Mun gode Allah. Madalla.